الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1441 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 17 ga watan 11 shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na 51 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, za mu tashi ne akan a cikin babi ne ko wasafara fi ramadana fasama wa aftara wa khayyara ashabahu bayna al-amrayn wa kana ya'muruhum bil fitri idza danaw min al-adu ولم يكن من هديه تقدير المسافة التي يفطر فيها الصائم بحد. وكان الصحابة حين ينشئون السفر يفطرون من غير اعتبار مجاوزة البيوت، ويخبرون أن ذلك هديه وسنته صلى الله عليه وسلم. وكان صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر وهو جنب من أهله فيغتسل بعد الفجر ويصوم. وكان يقبل بعض أزواجه وهو صائم في رمضان، وشبه قبلة الصائم بالمضمضة بالماء. ولم يصح عنه صلى الله عليه وسلم التفريق بين الشاب والشيخ. وكان من هدي صلى الله عليه وسلم إسقاط القضاء عمن أكل أو شرب ناسيا، وأن الله هو الذي أطعمه وسقاه. والذي صح عنه أن الذي يفطر به الصائم هو الأكل والشرب والهجامة والقيء، والقرآن دل على الجماع. ولم يصح عنه في الكهل شيء، وصح عنه أنه يستاك وهو صائم. وذكر أحمد عنه أنه كان يصب على رأسه الماء وهو صائم، وكان يتمضمض ويستنشق وهو صائم، ومنع الصائم من المبالغة في الاستنشاق. ولم يصح عنه أنه احتجم وهو صائم. قال أحمد: وروي عنه أنه قال في الإثمد ليتقه الصائم ولا يصح. قال ابن معين: حديث منكر. Ya cika ta mana bayanai da suka gabata dangane da matsaloli na azumi. Kafin su akwai abubuwa masu muhimmanci da lokaci ya ƙure mana a satin da ya wuce ba mu ambace su ba. Na farko dai ya yi magana akan alfitar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shan ruwa kafin ya yi sallah. Abinda ake nufi, sunnar annabi ta tabbatar ba jarumta ba ne mutum ya ƙi ya sha ruwa sai bayan ya yi sallar magariba ko sallar isha'i, kamar yadda wasu 'yan bid'a suke yi. Za ka ga ba sa shan ruwa da wuri sai har sai taurari sun bayyana. Wannan ya saba wa sunna. Annabi yana umarni da a sha ruwa da wuri kamar yadda muka karanta a satin da ya wuce, kamar yadda kuma yake umarni a jinkirta yin sahur. Sannan wajen shan ruwan annabi yana yin buɗe baki ne da dabino rutab ake cewa, ina irin ɗanyen dabino ɗoɗe ɗin nan, to da irinsa annabi yake shan ruwa. Bincike ya nuna cewa a hantar mutum ko wani makamancin wannan yayin da ta sha ƙishirwa, to tana son a fara da wani abu mai ɗan zaƙi-zaƙi kamar dabino ɗin ko ɗan itace. Shi yasa ya zama sunnar annabi sallallahu Mu nan kawai da kullum ma busasshen dabino ake shi, amma ɗanyen ake so in an samu. Idan kuma bai samu ba, to sai ya sha ruwa. Ruwa jama'a mataki na uku ne a sha buɗe baki. Na farko dai abin da ake so ka ci ɗanyen dabino in ka samu ɗanye ɗin na irin wanda yake zuwa a jikin zangarniyarsa ɗin. To in akwai wannan, idan babu shi a nemi busasshe sai a ci da shi, a yi buɗe baki da shi. Idan babu shi sai a sha ruwa. Wannan shine abin da ya tabbata daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu wasu saboda izgilanci ma addini da rashin kulawa da haƙƙin Allah da rashin jin kunyar Allah, sai mutum ya buɗe baki da sigari. Ana kiran sallah sai ya ɗauki sigari sai ya busa, sai ya shaƙa, ita ce dabinansa. Bal ma wasu ma yaftakhiruna bi hada, suna yin alfahari da wannan, shi da sigari yake buɗe baki. Allah ya sauke. An ruwaito Annabi yana yin addu'a in zai sha ruwa: "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ko fataqabbal minna innaka antas samiul alim." Duk da cewa wasu malaman sun soki hadisin, akwai riwaya faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, wasu sun inganta shi. Bayan wannan akwai wasu addu'o'in: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Wannan hadisi ne sahihi: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Kishirwa ta tafi, jijiyoyi sun jike, kuma lada ya tabbata insha Allah. Wannan Annabi yana yin wannan addu'a. Sannan kuma da sauran addu'o'i da su ma za mu zo mu karanta, ana so a yi su lokacin buɗe baki. To yaushe ya kamata mutum ya yi addu'a? Sai ya sha ruwan zai yi addu'a ko kuma kafin ya sha ruwa? A dai lafazin wannan hadisan da shi wannan wanda aka soka din, "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu", kamar sai an sha ruwa ake buɗe baki. In ka ɗauki hadisin ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله, shi ma dai sai an sha ruwa ne, tunda cewa kai ƙishirwa ta tafi, kaga sai da ka sha kenan. Kuma jijiyoyi sun jike, ka jiƙa jijiyoyinka da da suka bushe, lada kuma ya tabbata, to kaga bayan an sha kenan. Duk da akwai masu ra'ayin cewa ana ɗaga hannu a yi addu'ar sannan a sha ruwa, amma dai abin da lafazin hadisin ya fi nunawa a gashi nan dai a aikace. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, hadisi ne na Hussein ibn Waqid daga Marwan ibn Salim daga Ibn Umar. Sannan manzon Allah ya yi albishir ga mai azumi cewa inna lis-sa'imi da'watun, ko inna lis-sa'imi inda fitrihi, as-sa'imi inda fitrihi da'watun la turad, ko da'watan ma turad. Duk wanda yayi azumi to yana da bonus na addu'a da Allah ya bayar in dai ya roƙi Allah lokacin da yake buɗe baki, ba a juyar da wannan addu'a. Shi yasa jama'a, duk wanda Allah ya taimake shi azumi na nafila ko azumi na farilla, kar ka yadda ka zauna a gurin yan hira, ana shan ruwa ana hira. Ka samu guri da za ka samu wata kwana ka fake. Ƙwarai kuwa, to addu'a ce fa wanda ba a juyar da ita. Kuma ina yi muku albishir, duk wanda yake da wata buƙata yake son Allah ya karɓa masa ko, to ya sa ta a lokacin buɗe bakinsa. Haka lokacin sahur ɗin ma Allah yana karɓar addu'a, dama wannan lokacin na karɓar addu'a ne. Annabi ya tabbatar akwai addu'a a wannan lokaci kuma Allah baya juyar da wannan addu'a ɗin. Ana so mai shan ruwa ya rinƙa yin addu'a. Amma abin tausayi, wasu za ka Share Ramadan ɗin nan gabaki ɗaya bai iya tsaya ya nutsu lokacin da yake shan ruwa yana addu'a ba, ko kuma buɗe bakinsa na Litinin ko Alhamis baya tunanin ya rinka roƙon Allah yana addu'a yana shan ruwa. Wannan kuskure ne kuma asara ne. Shi ne sai kuma ya kawo mana hukuncin karatunmu na yau dangane da matafiyi. Shin idan matafiyi ya yi azumi ya yi laifi, in kuma ya sha ya yi laifi? Duk halal ne. Wa safara fi Ramadana wa fasama wa aftara. Annabi ya yi tafiya a watan Ramadana ya yi azumi, ya yi tafiya a watan Ramadana ya sha. Kai ma sai ka duba, idan kana da nishaɗi, kana ga za ka iya yin azumin kana tafiya, to ka yi tafiyar ka kai azumin ka, ka huta da wahalar ramuwa. Idan kuma kana ga azumin zai maka wahala, to shi kenan sai ka sha, sai ka rama. In kuma za ka iya yi, ba sai ka yi ramuwa ba, sai ka yi azumin ka. Wa khayyara ashabahu bayna al-amrayni, annabi ya ba da zabi wa sahabban tsakanin abubuwa guda biyu. Kuma wa kana ya'muruhum bil fitri idza danaw min al-adu, annabi yana umartar su da su sha ruwa lokacin da suke kusa da abokanan gaba. In ya ga an je yaƙi an yi dab da abokanan gaba, sai ce to ku sha ruwa. Wannan riwayar tana nuna mana cewa da yin azumi ana tafiya da shan azumi ana tafiya duk ɗaya ne, kuma an baka zaɓi, ba laifi kai ba. Ya danganta ga ra'ayin shi mutum, amma ana so a kiyaye in za a sha ruwa ɗin, to kar a rinka sha a gaban mutane. Kamar yanzu mutum yana tafiya ya ɗaga kwalban lemo da rana yana sha, ko ya sa a kawo mai abinci a fili a kasuwa yana ci, an yi magana ce ai shi matafiyi ne. Wannan ya keta alfarmar watan Ramadana, kamar yadda malaman fiqh suka faɗa. Allah musu rahama. To dangane da shan ruwa lokacin da aka zo kusa da abokanan gaba, akwai ƙaulani na malamai. Malamai suka ce in dai an zo yaƙi ana azumi, to kawai a sha ruwa. Wannan shine zaɓin Ibn Taymiyya, haka Ibn Asakir ya ba da fatawa, kamar yadda ya faru a Dimashq, aka ba da fatawa aka ce mutane su sha ruwa shekara ta 702 a wani guri da ake ce da shi Marjus Safar as-Sufur, kusa da Dimashq. Ana ce da shi Waƙa'atu Shaqha, Waƙa'atu Shaqha, lokacin da aka kashe Tatar mutane da yawa a lokacin, kuma aka ribace wasu. Allah ya ba wa musulmi galaba da nasara. Wa qudiya dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. A wannan yaƙi shine yaƙin da hatta Ibn Taymiyya ya je wannan yaƙi, kuma da shi aka fafata. Ya yi bilisanihi wa nafsihi kamar yadda aka faɗa. An ce Ibn Taymiyya ya yi taiwa mutane wasiya cewa su zamanto masu haƙuri idan suka je yaƙi, su zamanto masu juriya da sabati, kuma Allah zai ba su nasara, kuma yana musu bishara da samun ganima, za su samu alfawz bi ihdal husnayn. Kuma haka ɗin aka yi. Allah ya girmama musulmi muminai, ya ba su nasara, ya rugurguza 'yan Tatar da ake faɗa, wanda suka yi niyyar ƙaza'i ko hallaka musulmi, da kuma ta'adin da Tatar suka yi. Wata ran mun samu dama za mu yi kisar Tatar. So a wannan lokaci Allah ya ba da nasara wa musulmi. To an ce sun sha ruwa da azumi ne, sun sha ruwa da rana. Kuma fatawa ce malamai suka ba su. An haɗu gaba da gaba, an ga mutuwa da mutuwa. Wallahi an buga sosai. Alhamdulillah dai musulmi suka dage suka tsaya, kuma Allah ya ba su nasara. To ya halatta lokacin da ake yaƙi musulmi suka fuskanci abokanan A lokacin da aka gamu da abokan gaba, alfitru aula min alfitr fi safar. Wannan shan ruwa da za su yi su karya azumin su lokacin da ake yaƙi, shi ma ya fi ma akan a sha ruwa haka kawai an yi tafiya. To an yi tafiya haka kawai ma an ce a sha ruwa daga tafiya, balantana an gamu da abokan gaba. Kuma su kansu mayaƙan ai matafiya ne, to sun cancanta su sha ruwa. Yana cikin tanadi da Allah ya ce, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Daga cikin ƙarfin nan shine al-fitr inda liqa. Suka ce min a'zami asbabil quwwa, mafi girman sababin samun ƙarfi mutum yana azumi ya sha ruwa, ya ɗabbaka wannan ayar, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ya fassara wannan ƙarfi ɗin a cikin hadisi, riwayoyi da dama. Ya ce, innakum qad danawtum min aduwwikum wal fitru aqwa lakum. Ga ku nan ku sahabbai kun kusa da abokanan gaban ku, ga kuma kuna azumi, to ina shaida muku sha ruwa shi ƙarfi gare ku, dan Allah ce wa a'iddu lahum min quwwatin wa min ribatil khayl. Wannan kuma wata wato rahusa ce shari'a musulunci ta ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi ya yi tafiye-tafiye a cikin watan Ramadana, kuma da wasu yaƙuƙuka ma da aka yi a watan Ramadana, kamar yaƙin Badar a watan Ramadana aka yi. Yaƙin Badar a watan Ramadan ne. Ghazwatul Fath, Fathu Makka a watan Ramadan ne. Umar dan Khattab yake cewa, gazawna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan ghazwatayn. Mun yi yaƙi biyu tare da manzon Allah a cikin watan Ramadana, ghazwatu Badr wal Fath. Yace fa aftarna fihima, kuma dukkan yaƙunan gaba ɗaya mun sha ruwa. Annabi ya ba da fatawa ya ce a sha ruwa. Akwai riwaya da ake ruwaitowa daga Imam Daraqutni da waninsa daga Aisha, ta ce na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi umratin fi Ramadan. Mun je wata umra a watan Ramadan ni da Annabi, fa afṭara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sumtu, Annabi sha ruwa, ni ne azumi. Wa qasara wa atmamtu, yayi ƙasar, ni na cika sallah. Wannan riwaya Daraqutni ne ya ruwaito ta, kuma da isnadi ingantacce. To amma malamai suna cewa akwai kuskure a cikin riwaya ɗin, akwai galat. Wataƙila Nana Aisha ta faɗi, ta yi kuskure a cikin riwaya ɗin, ko wani abu ne da ya same ta, ta faɗi abin da ta faɗa. Shi Ibn Umar ya faɗa ya ce manzon Allah ya yi umra a watan Rajab ne. Ya yi umra a watan Rajab. A yanda riwaya ta zo, sai aka ce faƙalat yarhamullah Aba Abdurrahman, ma i'tamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa wa huwa ma'ahu, ma i'tamara fi Rajabin qat, wa kadhalika aidan umratu, wato umaruhu kulluha fi Dhil Qa'dati, wa ma i'tamara fi Ramadan qat. Shi Abdullahi dan Umar ya ce ya yi umra tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko Annabi ya yi umra a watan Rajab. Nana Aisha ta ci gyaransa. Ita can ta ce ya yi a Ramadan, ita ma wasu sun ci gyaranta. To, ta ce Allah ya ji kan Abdullahi dan Umar, Abu Abdurrahman, Allah ya masa rahama. Ta ce ai manzon Allah bai taɓa yin umra ba face suna tare. To Annabi bai taɓa yin umra a watan Rajab ba. Hadisin Imam Muslim. Sannan sai aka ce dukkan umarorin Annabi kuma gabaki ɗaya, duk wata umra da Annabi ya taɓa yi a duniya a watan Zulqa'ada ya yi ta. To a watan Ramadan Da ya samu Abdullahi dan Umar, ita ma ya same ta. Allah ya yi mata rahama na Aisha. To sannan kuma sai matsala ta gaba da malam ya mana: walam yakun min hadi taqdirul masafati allati yuqdaru fiha lis-sa'imi bi haddin. Annabi baya cikin shiryarsa ya iyakance tsawon tafiyar da ta dalilinta ne za a iya shan azumi. Bai iyakance kilomita ko mil kaza ba da shi ne za a sha azumi. To magana malaman fikihu da suke kaddara tafiya sai in ta kai mil kaza a yi ƙasar sannan a sha azumi, to wannan akwai gyara a kai kamar yadda wasu malaman suka faɗa, Allah musu rahama. To ya za a yi? Duk tafiyar da ta ɗauki sunan tafiya, in dai tafiya ce, to ya halatta a sha azumi a kanta, ya halatta a yi ƙasar a kanta, in dai a al'ada za a ce da ita sunanta tafiya. Ban sani ko kuna fahimta ne. Tayyib. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kaddara ba, sannan babu abin da ya inganta daga gare shi akan haka. Dihiya Ibnu wato Khalifatul Kalbi, wannan sahabin da mala'ika Jibrilu in zai zo wajen annabi sifar mutum yake ɗaukan kamarsa ya zo da ita, ya taɓa yin tafiya ya yi ƙasar a mil 3, salasata amyali, ya sha azumi kai mil 3. Duk gurin da ya kai mil 3 an samu sahabi ya yi ya sha azumi saboda wannan tafiya. Wasu kuma sai suka yi azumi, sai da ya musu magana ya ce, ai kun kyamaci sunnar annabi kuwa. Ya ce duk wanda bai sha ruwa ba ya kyamaci sunnar annabi. Wannan kenan. Magana ta gaba shine yaushe mai azumi ya kamata ya fara shan ruwa. Satin da ya gabata mun yi bayanin ra'ayi na malamai masu ihtiyati da kiyayewa, suna cewa kada matafiyi ya fara shan ruwa idan zai yi tafiya sai har ya fara yin tafiya, ya tsallake gonakin gari, ko a ce sai in ya je airport, inda airport galiban a wajen gari take. Wannan ra'ayi ne daga cikin maganganun malamai. To Ibn Qayyim shi ma ya kawo tasa fahimtar, ya ce wa kana sahabatu hina yunshi'una safara yufṭiruna min ghairi itibari mujawazati hudud. Su sahabbai suna fara tafiya suna shan azuminsu daga fara tafiya ba tare da sun tsallake wato gidajen garin da suke ba. Kenan da mutum ya fara tafiya ya halatta ya sha a bisa wannan ra'ayi da Ibn Qayyim ya kawo. Kuma suna cewa sunnar annabi ne ma haka ɗin. Amma ku lura an ce yunshi'una safara, sun fari tafiya. Yanzu mutumin da yake a gidansa yana cikin iyalinsa wajen matarsa ya fara tafiya? To kaga batun ka sa a kawo maka abinci ka ci kana gida a falonka, za a iya samun fa akasi. Tafiyar bata samu ba, ko motar ta tafi ta barka, ko ka makara jirgin ya tashi, ko kuma an ce kaza kaza, to ka je ka ci abinci a gida. To sai suka ce sai ka fara tafiya. Wasu kuma suka ce ba fara tafiyar kaɗai ba, sai ka wuce gonakin garinku, an tabbatar ka shiga asna'us sayri, as-sayr, cikin tafiyar, to shine kake da damar ka fara shan, wato ka fara shan ruwa. Amma su in ji Ibn Qayyim, in sun fara tafiya ko ba su wuce gonakin gari ba ko gidajen gari, to suna cin abinci suna sha, kuma suna cewa wannan sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubayd ibn Jabr yana faɗa cewa Na hau abun hawa ma Abi Basra al-Ghifari, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a cikin jirgin ruwa a watan Ramadana. Yace ba a wuce gonakin gari ba, ba a wuce gidajen gari ba, hatta da'a bisufrati, ya ce ku kawo shimfiɗar da za mu ci abinci kai. Aka matso da shimfiɗar cin abinci. Yace sai na ce masa, kai ba ga gidajen gari muna gani ba mu bar gari ba? Abu Basra ya ce, a targhabu an sunnati Rasulillah sallallahu, kai za ka kyamata sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam? Mu ci abinci kawai, ko ba a bar gari ba, ko ba a daina ganin gidajen gari ba, mu ci abinci kawai. Hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imamu Ahmad, Allah ya musu rahama. A lafazin Imamu Ahmad ya ce mun hau abun hawa, jirgin ruwa, za mu je Iskandariya, Alexandria shi ne Iskandariya a ƙasar Masar. Ya ce muna nan kawai sai Abi Basra ya ce a kawo shimfiɗa a ci abinci. Ya ce kuma a watan Ramadana ne. Sai na ce, ya ce wallahi gidajenmu, ya ce sai na ce masa wallahi gidajenmu ga su muna ganin su ba mu wuce gidajenmu ba. Sai Abi Basra ya ce kai kana kyamar sunna Annabi ne? Sai na ce masa a'a, ba na kyama. Sai ya ce to fa kul, ka ci abinci guda girki kawai. Ya ce falam nazal muftirina hatta balagana, ba mu gushe ba muna ta cin abinci muna shan ruwa har sai da muka je Iskandariya. Muhammad bin Ka'ab yake cewa wata rana je gurin Anas ɗan Malik a watan Ramadana, ya yi niyyar zai yi tafiya. An ɗora masa sirji akan dabbarsa da zai hau ya tafiya Anas. Wa qad labisa thiyab as-safar, ya sanya kayan tafiya. Na idan mutum zai tafiya yana ɗan saka kaya ko? Kawai sai muka ga Anas ya ce a kawo, kaga ya yi shirin tafiya tunda ya sa kayan tafiya, an ɗora mai sirri. Wannan suna ɗaukar shari'a fi safari kenan, ya fara tafiya. Sai Anas ya ce a kawo girki, kawo abinci. Sai shi Muhammad bin Ka'ab sai ce shi sunna. Anas ya ce a kawo abinci, sai ya ce da shi sunna, ma'ana sunna ne yanzu mu ci mana abinci. Anas ya ce sunna. Sun maraki ba, sannan sai hawa hawa hawa. Ya ja girkinsa, sannan kuma ya hawa hawa. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi, kitabu siyam, babu man akala thumma kharaja yuridu safaran. Babun da ke magana akan wanda ya ci abinci, sai da ya ci abinci, sannan kuma ya hau abin hawan sai tafi. In ji Imam Tirmidhi. Kaga wannan dai duka raddi ne ake yi ga malaman fiqh da suka hana cin abinci sai in an bar wato gari ko an bar gidaje. Amma na gaya muku uzurinsu shine ana iya samun kuskure. Haka ne? Mutum yana iya zuwa ya ja abincin nan ya ci ya ƙoshi, sannan kuma tafiyar ta zo ba ta yi ba, ko ita kanta dabbar ta zo ba lafiya, ko ita kanta motar ka yi kai ta tashi a ce ai ka ci bai koma. Kuma yanzu gashi gaskiya ba su fito ba, yau ma Lahadi ne ba sa fitowa, kai kuma ka ja girki. To wannan abu malaman fiqh suka duba cewa yaya mutum zai kama cin abinci bai bar gari ba, yasa suka hana. Da cewa ga aikin sahabbai na da tabi'ai ya nuna suna cin abinci a gida, duk da cewa su akan jakuna suke da raƙuma. Wannan hadisai ƙarar suna bayani fi man ansha'a safar da tafiya suna yi safar. Kuma wannan faɗin labarin da Ramadan ne. To sai mun gabar magana ta huɗu. Yaya hukuncin mai azumi da ya waye gari da janaba a tattare da shi? Ya ce wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallam an yudrika wal fajr wa huwa junubun min ahlihi. Alfijir tana riskan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin janaba da ya same ta ta ɓangaren iyalinsa. Fa yaghtasilu ba'da al-fajr wa yasum. Sai Annabi kuma ya yi wanka bayan alfijir ya keto kuma ya azumi. Wannan yana nuna mutumin da ya waye gari da Bayan alfijir ɗin ya keto, wannan duka ba laifi ba ne. Nana Aisha ta faɗa a hadisi, Allah ya yarda da ita, cewa da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam mukan wayi gari da janaba a jikinmu. Sannan sai ya kawo hukunci na gaba, me hukuncin mai azumi ya sumbanci mace? Wa kana yuqabbilu ba'd azwajihi wa huwa sa'imun fi Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar wasu daga cikin matansa a cikin Ramadan alhali yana azumi. Riwaya ta zo cikin Muwatta, ta zo cikin Bukhari, ta zo cikin Muslim. Babu bayani anna al-qiblata fi sawmi laysat bi muharrama ala man lam taharraka shahwatuhu. Babu da ke magana akan wato halaccin mai azumi ya sumbanci mace matuƙar sha'awarsa ba za ta tashi ba. Riwaya tana na Aisha, a ciki take cewa wa kana amlakukum li irbihi, al-irb watarun nafsi wa hajatuha. Da ta ce Annabi yana sumbantan ɗaya daga cikin matansa yana azumi, sai ta ce amma fa ya fi ku mallakar sha'awarsa, ma'ana ba irin ku ba ne ba, yakan iya danne buƙatarsa, ba irin kai wanda kake da rauni ba. Bal ma shi kan Annabi ya kamanta sumbantar mace lokacin ana azumi da shi da kuskuren baki duk ɗaya. Kaga ai ana akwai bambanci ai. Shi a wajensa da shi kuskure baki duk ɗaya. Wa shabbaha qiblata as-sa'imi bil madmadati bil ma'i. Hadisin Abu Dawuda. Wani Abdullahi dan Umar yake cewa na zo ina ga Annabi na yi sumbanci mace ina azumi. Ya ce ya manzo Allah, yau na aikata wani abu, sana'tu al-yawma amran aziman qabbaltu wa ana sa'im. Sai Annabi ya ce da shi kai ara'aita law madmadta min al-ma'i wa anta sa'im, me kake gani dan ka sumbanci in ka kuskura baki kana azumi da ruwa? Abdullahi dan Umar ya ce ala ba sabi, ai ba matsala, kuskura baki normal mai azumi yana yi. Manzo Allah ya ce to ai duk ɗaya ne da wanda ya in dai baka jin tsoron kuskure baki kana azumi, to ai ba sai ka ji tsoron kuskure baki ba ko sumbanta mace ba kana yin azumi. Amma na Aisha ta mana fassara, ta ce Annabi fa ya fa fi ku wato mallakar a sha'awarsa sallallahu alaihi wa sallam. To wannan kenan. Wa kana yuqabbilu ba'd azwajihi wa huwa sa'imun fi Ramadan wa shabbaha qiblata as-sa'imi bil madmadati bil ma'i wa lam yasihha anhu at-tafriq bayna ash-shabi wash-shaykh. Kuma magana aswaki, wa sahha anhu annahu yastaku wa huwa sa'im. Ya inganta cewa manzo Allah yana yin aswaki yana azumi, babu laifi, ba haramta yin aswaki ba. Kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito annahu kana yusabbu al-ma'a ala ra'sihi wa huwa sa'im. Shi kuma wannan bayan aswaki akan zuba ruwa aka don neman sauƙi, neman sauƙi. Mutum ya ji zafi ya yi masa yawa, rana ta yi masa yawa, zai iya zuba kansa ruwa. Annabi ya tabbata yana zuba kansa ruwa don ya samu sanyi. Shi wancan aswaki shi ma akwai sharaɗi fa, kada mutum ya zo ya ta tattaune aswakin yana tsotsa ruwansa. Yasa malamai suka ce ba a son a yi aswaki da abu mai ɗaci ko mai bauri ko mai kaza. Kawai a yi amfani da itacen aswaki normal wanda tasteless ne, bai da ɗanɗano, zai fi amfani. Amma yanzu icen darbejiya mai ɗaci ka sa a baki kana azumi kana aswaki, ba mamaki ka ji ɗacin ya wuce maka maƙogwaronka. Na'am? Zuƙo fetur. Wannan shi ma akwai haɗari gaskiya, duk da fetur ba shansa ake yi don a ji daɗi ba, asali ba a sha, amma kuma ruwa ne ai zai iya wucewa mutum. Shi ma matuƙar mutum yana yin azumi to ya kamata ya nisanci wannan, saboda Zai iya zuwa ya wuce masa, kuma zai iya cutar da shi ai ko? Shi ma kamata a kiyaye. Wa kana yatamadmadu wa yastanshiqu wa huwa sa'im. Annabi yana kuskura baki, yana shaƙa ruwa. Na'am, kada a ce dan mutum yana azumi bai zai kuskura baki ba, zai kuskure. Yana shaƙa ruwa kuma kada a ce dan mutum yana azumi bai zai shaƙa ruwa ba, ya halatta, wa huwa sa'im. Wa mana as-sa'ima min al-mubalaghati fil istinshaq. Annabi ya hana mai azumi mubalaga, zurfafawa, wuce gona da iri wurin shaƙar ruwa. Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam, saboda zai iya yiwuwa an ka shaƙa a hancin nan naka ya wuce. Ya ce wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. Ka kai matuƙa in dai ba azumi kake ba, ana son ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa sai dai azumi kake. Amma walam yasiha anhu annahu ihtajama wa huwa sa'im. Dangane da ƙaho, shi a karan kansa annabi bai inganta cewa yayi ƙaho alhalin wato yana yin azumi ba. To akwai ba ni sunan shi, akwai maganganun malamai da suka zo dangane da wannan kissa ɗin. Na farko akwai hadisin Habib ibn Shahid daga Maimun ibn Mihran daga Ibn Abbas, ya ce annabi yana yin azumi, ya yi ƙaho yana azumi kuma yana cikin ihrami. To shi ma wannan hadisin an ce bai inganta ba. Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya ce hadisi ne munkari. Ko da wani ya faɗa, to wannan riwaya ba ta inganta ba. Sannan Imam al-Asram ya ruwaito daga Abu Abdullahi, ya kawo wannan hadisin, ya ce shi ma dai da'ifi ne. Akwai riwayar da aka ce sa'altu Ahmad an hadisi Ibn Abbas anna Nabi ihtajama wa huwa sa'imun muhrim, ya ce laysa fihi sa'im, innama huwa muhrim. Hadisin daidai din shine annabi yayi ƙaho yana cikin ihrami, ba wai yayi ƙaho yana cikin azumi ba. Ba a samu annabi yana azumi yayi ƙaho ba. Kamar yadda ga sunan dai ruwayoyi masu tarin yawa sun zo akan ba ni sunan shi wannan hukunci. قال أحمد: وروي عنه أنه قال في الإثمد. Imam Ahmad ya ruwaito dangane da kwalli, wani nau'i ne na kwalli da ake ce da shi ismit. A kwallin ismit kwalli ne yadda yana da daraja ƙwarai da gaske. Akwai baƙin ismit, akwai jan ismit. Jan kwallin ismit. Manzo Allah ya ce ku rinka sanya kwalli ismit a idon ku, fa innahu yajlu al-basar, yana ƙara wa ido gani, yana ƙara wa ido ƙarfi. Amma da yawan mu san shi ba. Sannan kuma yana maganin ciwon ido. Duk wani mai larura ta ido ya lazumci kwallin ismit, amma ya nemi original. Ko Makka da Madina ka je sai ka yi da gaske samu original. Akwai shi da yawa, amma akwai original ɗinsa. Akwai ja, akwai baki. Dangane da sa kwallin, annabi yana sa shi, yana amfani da shi kuma ya zabar. Kuma wanda yake so Allah ya bar masa ƙarfin idonsa, to ya rinka saka kwalli. Amma ya tabbata annabi yana sa kwalli in zai kwanta bacci. In za ka kwanta, Allah ya taimake ka da mace mai himma da ƙoƙari da za ta rinka taimaka maka. Ya dan na san kai kan ba za ka iya ba. Harkar masara ma da cefane ya ishe ka tashi hankali, yaushe za ka tuna wani sa kwalli ɗaya? Amma wallahi yana da amfani saka kwalli. Kuma ku jarraba. Ni dai na siye shi, na yi ta siya, na yi ta siya. Mantawa nake. Sai jefar da shi kawai. Wallahi tallahi. Amma yana da amfani. In dai ka fara sa shi sati ɗaya, in kana sa kwallin ismit a kunnenka, za ga idon ka garau. Inda su kana ƙaƙaba gilas sai ka fara ajiye shi ma. Ku jarraba ga wanda Allah ba shi dama. In za ka kwanta bacci kawai ka ja ɗaya a nan, ka ja ɗaya a nan ka kwanta. Washe gari za ga kwantsa ta fito a nan gurin. Duk dattin idon yana kakkaɓar da shi da haske. To annabi yana amfani da ismit. To, na'am? Akwai shi. Akwai shi a nan garin, suna sayarwa. Amma dai ba ni ban sani ba mai kyau ɗin ko abin nan. Amma dai in ka je ka haɗa su da Allah, watakila su gaya maka su baka. Amma akwai shi. Ina kyautata insha Allah. Kuma babu Wanda zai je umra kawai in gaya maka, gindin harami duk shagon da ka je cikin yan shagunan nan masu an hulunan nan da rigunan nan da duk suna da shi, akwai shi ismit.
Malam, jan ko baƙi?
Ko jan ko baƙin, duk wanda kake so. Duk yana yi. Yana da kyau, annabi ne ya ce amfani da shi. Shine ƙwallon annabi, ismit. To ya zo a riwaya cewa mai azumi ya kiyaye shi, kada ya shafa shi, mai azumi, amma bai inganta ba annabi ya hana mai azumi ya shafa, ya sa ismit. Shi yasa hadisin ma Ibn Ma'in ya ce hadisi ne munkar. Hadisi ne munkar. Idan yana da amfani wani a kula da shi, kamar yadda wanke ido da Zamzam shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske. In ka jarraba ka gani kana ɗan wanke idonka da ruwan Zamzam, za ga yana yin kyau sosai kuma yana yin ƙarfi. Kamar yadda kallon abu kore yana taimakon ƙarfin idon mutum. Ko a falon ka in ka sa abubuwa kora kore, ciyawa, wani ganye-ganye, wani fulawa fulawa, wani zane-zane kore haka girin. Kawai mutum ya ta kallon girin abu yana ƙara mai gani. Masana harkar idon suna cewa wanda idonsa yake masa rauni da ya je gona, ya je daji, ya ga koren abu yana dawowa zai ga ganinsa ya ƙarfafa. Haka Allah ya yi hikima, in dai idonka kana kallon koren abu, to insha Allah za ga yana yin ƙarfi. Shi yasa kun lura yana daga cikin abin da ido yake so ya rinka gani kore, haka ne? Za ga ko kwalliyar abu za a yi ko hoton fulawa ne ko sai ga sa kore, saboda ido ne yana so ya rinka ganin shi. To wannan ɗan dabaru ne ake maganin tsufa da wuri. Insha Allah ta'ala. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah yake cewa yana da mai gida a kasuwa mace. An yi lokacin da ta bar masa komai da komai na harkar kasuwancin a hannunsa. Ya ce sai ta amfani da damar da ya samu yana cutar da ita, yana cin dukiyarta, saboda an gaya masa cewa idan mutum ya cuci kafiri ba komai, ya ci bulus. Ya ce sai wani abokinsa sai ya ce masa ai ko lallai sai ya biya ta a lahira. To shi ne yanzu ya ce yaya zai iya biya ta? Zai iya kwatanta iya abin da ya cuce ta ya yi mata sadaka ne? Saboda yanzu ta koma garinsu, ba ta ma harkar kasuwanci. Ya ce malam, don Allah ka gaya min yadda zan yi, Allah ya mai da malam gida lafiya. Wannan tunani na cewa in ka cuci wanda ba musulmi ba ba komai ba ne, kuskure ne, kuma akwai haɗari. Duk wanda ka cuce shi, ba wai ɗan adam, ko dabba ce ka cuce ta, ko kare ne ka cuce shi, sai Allah ya tambaye ka. To kar mutum ya yadda ya yi wannan kasassaɓar, ya je ya cutar da wani wai dan ba musulmi ba ne. Haramun ne, duk cuta cuta ce, da haƙi haƙi ne. Kamar yadda ai wasu ne suke cewa wai in ka ci kuɗin gwamnati ai ba komai ba ne, tunda ai ba kuɗin mutum ɗaya ba ne. To ai ya fi haɗari. Yanzu duk wanda ya ci kuɗin jihar Kano fa, duk wani mutum da yake jihar Kano, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kai har tsuntsayen jihar Kano, in har suna da hakkin a ciyar da su sai ka ci da wannan kuɗin. Wallahi sai Allah ya tambaye mutum a kai. Naira ɗaya ta gwamnati idan ka ja, ba dai hakkin jiha ba ne? To duk jihar nan suna bin ka bashi, sai kun yi hisabi ran tashin kiyama ka cuce su. Da cin kuɗin gwamnati gwanda cin kuɗin mutum ɗaya ma, dan mutum ɗaya ne za ka yi hisabi da shi. Duka wannan tunani ne na banza, tunani ne mara kyau. Wani bawan Allah yake wa 'ya'yansa wasiya kafin ya mutu, ya ce, ni fa ina shaida muku, ni ba na sa ku ne a makarantar boko saboda ku je ku yi boko ku kama aiki ku rinka cutar mutane kuna cin kuɗin gwamnati ba. Ya ce ban yafe muku ba, saboda in kun ci kuɗin gwamnati, kuɗin Najeriya gaba ɗaya ɗan Najeriya kuka cuta. Ka ci da yawa ko ka ci da kaɗan, ina tabbatar maka ba za ka iya Da wannan mutane ba. Amma yanzu ka samu dama har murna ake zuwa kai ma. Kana satar kuɗin al'umma, kana handama, ana maka murna. Akwai tashin hankali. So wannan arniya ko kafura da ka cuta, ka tsaya ka nutsu ka ƙiyasta iya me ka cuce ta da shi. Tunda tana nan bata mutu ba, ka haɗa mata kuɗinta ka kai mata garinsu. Ko ka sayi wani kaya ka tura mata, in ta karɓa sai ka ce mata kayanki ne da lokaci kaza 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 muka yi aiki na ɗauka na yi amfani da shi, na dawo miki da shi. In ba ka da hali ka kira ta a waya kawai. Ina gajiya oga, kina lafiya? Lafiya kalau, ya aiki? Lafiya kalau. Daman dai na bugo ki ne in nemi afuwa. Lokacin da muka yi kasuwanci da ke na yi ta amfani da kuɗin ki kaza kaza kaza, ina neman ki yafe mu. In ta yafe maka shi kenan. In ba ka yi haka ba, ka haɗa mata kuɗin ta ka aika mata, ko ka sayi wani kaya ka aika mata. Ka mata sadaka tana raye, kuma ya kafura ne, ka mata sadaka ya je ma. Allah, Allah muna roƙonka ya Allah. Allah ya Ubangiji ka raba mu da cin haƙƙin wani ya Allah. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. In mun ci ya Allah ka ba mu ikon biya. Allah kada ka kwantar da mu a kabari da haƙƙin wani a gaban bayin ya Allah. Wallahi malam matsala ce babba. Babba. Wato mushkila shine a kiyama ba a yafiya. Ba wanda za ku haɗu a kiyama wai ka cuce shi, wai ya ce ya yafe ma, wallahi ko babanka ne ko ɗanka ne. Ɗa, wallahi ina tuno da wannan hakkin ɗa uba ya ci aka ce ya yafe ma, wallahi ba zai yafe ba. Shi yasa na sha faɗa muku ina maimaita muku, wallahi duk mutumin da Allah ya bashi matsayi na gwamnati ko aikin kamfani ko sarauta ko wani mulki ko wani abu, ya tsallake ba a zarge shi da ya ci kuɗin al'umma ba, wallahi ku jinjina wannan mutum. Kuma akwai alamun yana da tsoron Allah. Akwai wahala. It's not easy. Wallahi principal Allah ya baka, kuɗi za su zo suna gifta a gaban ka, ba lallai ka ba su ba. Principal. Principal. Akwai haɗari. Kwanan nan aka sa wata huɗuba da na taɓa yi a kasuwar nan amma shekaru akan abin da ya shafi harkar albarkacin ofis ɗin nan. Na sha wayoyi daga gurin mutane da yawa saboda mutane gaba ɗaya wato an ginu akan haka ɗin. In mutum ya zauna a ofis ya ta karɓar kuɗin mutane sai ya ce wai albarkacin ofis ne. Ana baka albashi fa. Me amfanin albashin da ake baka? Sannan ka zo ka ginda wasu kuɗi na mutane, za a sa hannu a takarda sai an biya ka. Wani za a sa takardarsa sai ta biyo ta ofis ɗinka ka ɓoye sai an biya ka. An ɗauki mutane sun je sun yi wani aiki, hukuma ta tura ka a je a duba wannan aikin, ka je an baka kuɗi, ka cika takarda cewa abin ya yi. Duka wannan wai wani moro-moro ne da ake samu out of your salary. Duk kuɗin da zai zo maka ba na albashin ka ba, ba cewa ne na haram ba, akwai na halal, amma ka tabbatar da ingancin su kafin ka shigar da shi gidanka wallahi. Ɗan sanda ne, soja ne, ana biyan ka albashi, kana ganin alert, ka tsaya a bakin titi ka riƙe bindiga, ka ce kowa sai ya baka kuɗi. Shekaran jiya nan muka ga wani ko gida ne aka zo, mun zo muna wuce a hanya, abin tausayi tun daga nesa, aljihun ya yi kulu-kulu da naira 10 10 da naira 5 5. Ofisa. Duk wanda ya zo kawai miƙo mai yake, ko duba baya kawai sai ya zura. Shi yasa ake samun wasu masu wayo, sai mutum ya naɗe 'yan takardu, da ya zo ofisa sai miƙa mai, ashe takarda ce sai zuba ya wuce. Ba sa dubawa. Abun tausayi da na gan shi, abun tausayi. Ya karɓa aljihun ya yi kulu-kulu, yana ta zuba, yana ta zuba. To mu kuma mun zo, na gan mu da gemuka a cikin mu. Aya, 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 aya. Saboda ka san in ka ga ustaz a hanya wato kinko ne baya zuwa. Ustaz ko zai ba da kuɗi sai ya latsa.
Wani ya ce da ya ba da ₦10 nan wanda ya bakin ko awa 5 ne wanda ya jira da zai bayar ba. Haka suke ta tara kuɗin nan suna karɓa, suna karɓa. Mutum ya karɓi wannan kuɗin ya je ya zauna ya rarraba, ya rarraba, ya rarraba, ya ba wani, ya ba wani, ya zuba su ya ci, ya je ya yi cefane ya kai wa iyalinsa. Ka je ka ba 'ya'yanka su ci su tafi makaranta, ka ba matarka ta ci haram, ka ci haram. Subhanallah. Duk wanda ka karɓi kuɗinsa nan gurin ba kuɗin Allah ya baka ba, dan kar ka cuce shi ne ba. Kaga an liƙa an rubuta haramun ne ba da kuɗi a nan, ko a wajen sojoji, ko a wajen 'yan sanda, ko a wajen kaza. Haramun ne kar a ba da kuɗi, amma wallahi a gindin katakon za su rinka karɓan kuɗi, kuma dole ka bayar. So kai da kake da gaskiya sai ka wulaƙanta, mara gaskiya sai wuce. Duk abin da ka ɗauko shi a ƙasar nan za ka wuce shi. Kuma yanzu ku duba, ana magana an rufe bodan nan, ana cewa an rufe boda, boda fa buɗe fa take ba. Wallahi ana wucewa da abubuwa da yawa, da yawa ana wucewa. Yawa, ku ne kawai kuke ganin an rufe ta. Wasu manyan harkoki ne ba, amma wallahi malam ana abin da kake tsammani kana shigo da shi, wallahi ana shigo da shi. Saboda a Najeriya Allah ya jarrabu ɗan Najeriya, in dai za ka ba da kuɗi, in dai za ka ba da kuɗi, ba abin da ba za ka samu ba. Kuɗi. Kaji. Allah ya gyara halin mu. So dan uwa, a ja haɗa abin da aka ce a miƙa wa inyamura kuɗin ta kaji. Wannan ya ce an yi magana akan abin da ya shafi harkar ido, ido zai iya kai mutum ga halaka ƙwarai kuwa. Ya ce to yanzu su ya za su yi a matsayin su na ɗalibai da suke jami'o'i suna karatu da mata suna gittawa tsirara? Duk wacce ka ganta sai ka kau da kai. Ba a jami'a kake ba ko a gidan giya kake, in ka ganta sai ka kau da kai, ba shi kenan ba. Insha Allahumma inna hadha munkarun fala arda. In ta zo wucewa ka kau da kai. Allah ya sani ba ka so, tsarin ne ya zo da haka. Kuma magana ta gaskiya, hatta a jami'a, hatta a jami'a wannan tsiraicin fa da ake, ba wai jami'a ce ta halatta ba. Hatta a jami'a akwai dress code, akwai irin yanayin sutura da ake so a sa. So hatta a jami'ar ba a yarda da wannan tsiraicin, mugun tsiraici da maza ko mata suke, matsatsen wando, yankakkiyar riga da matsatsiyar riga, ko daga ita sai bireziya, ko daga ita sai ɗan siket ɗan kaɗan, duk ba. Ni ɗin nan da nake muku wa'azi ina aiki a jami'a. Kwanan nan an yi kwamiti na dress code, ni ina ciki. Kuma ga abin da jami'ar ta ba da ka'ida, duk wanda ya je ƙofar jami'a, yanzu kamar jami'ar Bayero, za ka ga kayan da ake so ɗalibi ya sa. Idan musulma ce, ga ɗan mayafinta, ga ɗan ko hijabinta, in saurayi matashi ne musulmi, ga ɗan rigarsa, ga dogon rigarsa. Wannan shine kayan da jami'a ta yadda ka saka. So duk kayan da kaga ana sa shi tsiraici, ko musulmi ko ba musulmi ba, wannan ɗin ba wai jami'a ce ta koyar ta ce a je a yi ba. Ya kamata mutane su gane. So kaga lecturer yana da ƴancin idan ɗaliba ta yi mummunan shiga ya kore ta, ko a jami'a ce. Kai ba ma lecturer ba, ko a cikin jami'a ne idan aka gani yanzu wannan kwamitin ai za a yi orientation ne wa ɗalibai cewa ba a yadda a sa kaya kaza, a sa kaya kaza ba. So jami'a za ta iya kama ɗalibi ta hukunta shi, ko kuma wata hukuma ta jami'a ta hukunta shi. So amma the most unfortunate abun a ciki shine, wallahi al'azim ina gaya muku, wani lokacin 'ya'yan musulmin kayan nasu ya fi muni. 'Yar musulma, kun sani ai ɗalibai ne da yawa daga cikin ku. Ka ga yadda take, za ta zo ta zauna a jikin namiji, ta jingina a jikin namiji. Idan kana shiga wasu daga cikin jami'o'in nan, ai mu nan jami'ar masha Allah mu musulman jami'a ce. Ai ƙwarai, ai ana ƙoƙari ana. Idan ka je wasu jami'o'in ka gani abun ba a cewa komai. Ga musulma yadda za ta saki jikinta malam. Saki jikinta tana tsiya sosai. Suna tafiya tana taɓa kafaɗar namiji, ya riƙe ta, ta riƙe shi, su tafa. Wallahi, ko result aka kafe, result in aka kafe ɗalibai suka ga sun ci, haka ake runguma maza da mata. Ta zo da gudu ta rungume abokinta, kai, ta yi passing, shi ma ya yi passing. To shi yasa idan kana zuwa kana ganin wannan abu, wallahi ba ka taɓa sha'awar ka bar ƴarka ta je ta karatu a jami'o'in nan ba. Allah, wanda yake da addini yake da zai ji tsoro, saboda baka san wani hannu za ta faɗa ba.
Da ana ganin 'ya'yan kafirai ne, 'ya'yan musulmi suka fi kowa illa a wurin Allah. Kuma yanzu hatta mu yanzu a irin jami'o'in mu za ga wanda ba musulmi ba yana ɗan ɗarɗar, amma musulmi sai ga shegen kansa, saboda yana jin jihar su ce kuma jami'ar su ce kaza ya fi tsiya da sauransu. Daga nan kuma ake lalacewa tun daga samartakanka, profile ɗinka yana gudana, ai ana kallo da haka za ka yi ta girma har girma ya zo maka, shekaru su zo maka, ka lalace, yayanka su lalace, kuma ka zama sababin lalata wasu. Yanzu da wannan ya aiko takarda, yaya zai shi yana jami'a kuma gashi ana tsiraici, ya zai? Ka shiga cikin halaka, ka jefa wani cikin halaka, ko kin shiga cikin halaka, kin jefa wani cikin halaka. Kuma wai in kai tunani ma, wai mace wai me ma riba ta ma ta yi tsiraici? Wasu matan ma babu ma, ba abun ma sha'awa a jikinsu ma, ƙashi ne yadda ka san, ban san me zan ce maka da abubuwa aka kwakwale shi, ƙashi ba komai, wallahi wata yadda ka san iska zai hure ta, ba wani abun sha'awa a jikinta. Amma da ke shaidani ya ce sai ta yi shaidanci, haka za ka ganta ya gagare gagal a guje kamar aljana ce ta cije ta wallahi. Amma sai ta saba wa Allah. Ai shi kansa iskancin ma ko tsiyar ma mutum ma yayi ma inda dan dama dama yi. Haka shi ma ɗin ɗayan za ka gan shi yana son ya iskanci, amma ko fasali yadda ka san atishawa aka yi amma wai dole sai an saba wa Allah. Wannan ce wai liman da yake wa mutane limanci irin sallar jana'izar da mamu shi ma shi zai ita zai mana, ba bambanci. Don addu'o'in da aka yi shi zai. Jariri da za a yi wa sallah, inda jariri ana masa wanka, eh mana za a yi masa. Wannan ya ce shi yana da saurin fushi, ko me aka yi sai ransa ya rinka ɓaci. Shine ya ce wai yana son ya ya kamata ya yi. Na farko dai gaskiya, duk wanda ka ga yana da saurin fushi da yawan ɓacin rai, to akwai alama akwai aljanu a tattare da shi. Abu kaɗan sai ɓata ma rai, abu kaɗan sai hargitsa ka. Alama ne na ciwon aljanu, masul jin. Nan da nan sai ka yi fushi, ko mutum ya ta fushi haka kawai ba mai komai ba, kaga mutum yana da kasan gauta ya ci. Ranka ɓace. Abin da bai kai ya kawo ya sa shi fushi, wallahi duk alama ne na shaidanu. Ka je a yi ma ruƙiya ko ka je ka je a yi ruƙiya. Dan aljanu sukan sa mutum ya yi wani yana harzuka haka kawai, yana tafasa, ko mutum ya ta kuka haka kawai ba a mai komai ba, shi kuma alamar sihiri ne. Ya ta shera kuka ba sababi, ba zai ji daɗi ba sai ya yi wannan kuka. Alama ne na sihir. Ko firgita, ya ta tsorata haka kawai sai ji ya tsorata. Kowa kawai yana jin tsoro, ka kasa gane tsoron me ke tsoro, to duk alamar su. Ka dage da karanta addu'o'in nan, azkaru sabahi wal masa, da wannan addu'a ruqa ɗin nan zai maka amfani ƙwarai da gaske. Sannan ka rinka yawan karatun Alƙur'ani, yana taimakawa wajen rage yawan fushi ɗin. In kuma bai abun bai bai ka zo a gana da kai, a yi maka ruƙiya gaskiya. Amma ka jarraba ka gani, za ka samu sauƙi insha Allah. Normal mutum bai kamata ya ta fushi haka kawai ba. Akan iya yin fushi, amma komai fushi nan da nan ranka ya ɓaci, a akwai damuwa fa. Tazara haihuwa da mutane suke bayarwa shekara 2 zuwa 3 ya halatta, ba laifi. Hana haihuwar ce aka hana, amma mutumin da yake ga zai daidaita haihuwar iyalinsa, kamar misali tana haihuwa duk shekara, sai ake dakatar da ita duk sai bayan shekara 2 ko 3, in ɗan ya yi ƙwari sai ta daɗa haihuwa, wannan ba laifi, spacing kenan. Wannan ba laifi ba ne. Dakatar da haihuwar gaba ɗaya ita ce laifi, saboda wata haihuwar idan ba a gyara ta ba za a sha wahala. Yaran za su sha wahala, kai ma za ka sha wahala. Yaran za ka ba su da ƙwari, ba su cikakken lafiya, ita kanta matar kullum ciki da goyo, kullum Haihuwa yana daga cikin abin da yake rage mace da wuri, yana gajiyar da mace. Da zarar ta haihu, ta daɗa haihuwa, ta haifa, ta haifa, to za ka tana raguwa, tana motsewa, tana baya baya, duk abin da suke ci kuwa. Musamman haihuwar yana galabaitar da su yawan yin ta in ba a yi musu tsari ba. Musamman mu yanzu a wannan yanayi kaga ba wani abinci ake samu mai kyau ba. Mace mai haihuwa ya kamata, mai yawan haihuwa ya kamata tana cin abinci mai kyau. Yauwa, saboda duk lokacin da ta haihu to wani ɓangare na jikinta ne ya ragu. Ina jin ko a hannu ake baka ɗan nan ka riƙe, ya yi watanni ka ajiye, a daɗa baka wani ka riƙe a waje, ya yi watanni ka ajiye, a daɗa baka wani ka riƙe ka ajiye, ƙwaya biyu, ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, ƙwaya biyar, kaga ta haihu ‘ya'ya 10 a wuri guda ba, ta haihu, ta rene shi a ciki, ta haihu, ta ajiye, ta daɗa ɗaukar wani ciki, ta daɗa haihuwa, ta ajiye. Kuma kullum ana tuƙa mata tuwon masara da miyar kuka, ai akwai damuwa. Dole sai ta samu abinci mai kyau, shine zai gyara jikinta kuma ta daɗa sauran ƙarfinta. To idan haihuwar ta yi mata yawa akai akai sai kaga ta galabaita, ƙaramin cuta sai ya sauka da ita. Amma in akwai lafiya da ƙarfin jiki to ba kowane ƙaramar cuta ne za ta zo ta ci nasara a jikinta ba, saboda tana da lafiya da abinci mai kyau a jikinta. Wannan tana da wani immunity na musamman zai yaƙi cutar da za ta zo. Ko ciwon ƙanjamau ɗin da ake faɗa, ciwon AIDS, ƙanjamau, ai ba wani abu ne. Abin da yake faruwa shine garkuwar jikin ɗan adam ɗin ne ai take mutuwa. Kun fahimce ni? Wannan cutar sai ta karya lagun garkuwar jikin ɗan adam. So kowane irin cuta sai ga ta yi tasiri a cikin shine za ga mutum yana bushewa, yana ramewa, yani kowane abu da ka sani. Ina fatan kuna fahimta. To shine sai ake bashi ƙwayoyi ko a bashi magani da zai ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi da za ta yaƙi duk wata cuta da za ta zo. Shine ai maganin ƙanjamau ɗin. In ta yaƙi duk wata cuta da za ta zo mata, sai gan shi jikin ya zauna lafiya, yana haɓaka, sai ga kamar bai da wannan ciwon. To zai iya yiwuwa mutum yanayi ya sa shi ma garkuwar jikinsa ya zama very weak. Nan da nan kowace cuta sai ta kama shi, yau ciwo, gobe abu nan. Duk wanda ga yana yawan ciwo, yau ciwo ya faɗi, yau ciwo ya abu nan, to garkuwar jiki ce ba ta da power, ba ta iya kare cututtukan da suke zuwa. Wannan ya ce ya kasance mutum ne shi mai yawan karatun Alƙur'ani mai girma, don yakan yi ƙoƙari ma duk kusan wata ɗaya yakan yi sauka biyu ko ƙasa da haka. To ya ce ya ji wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran tashin alƙiyama duk mai yawan karatun Qur'ani za a ta cewa yayi sama, iqra wartaqi inda akhiru ayatin taqra'uha, zai ta samun ci gaba da ɗaukaka. Allah zai ce yayi sama. Yace to ya ce akramakallah, to irin mu da ba mu haddace ba fa, ni dai ina yawan karanta amma gaskiya ban haddace ba. Ai dama ba cewa aka sai wanda ya haddace Qur'ani, mai yawan karantawa aka ce. So da wanda ya haddace da wanda bai haddace ba duk suna da wannan falala. Ko baka haddace ba, ka buɗe ka rinka tilawarsa, ka sa masa wuridi. Kullum kana da abin da zaka ɗan karanta. Tsari ne in Allah ya maka arziki dan rabo ne gaskiya ba kowa ke iya yi ba. Wuridin Qur'ani yanzu kana da izu 60. In ka ce kullum kafin ka bar gida alƙawari kana da Qur'anin ka a kwano, kafin ka fita za ka karanta izu ɗaya kawai. Ka yi addu'a ka rufe, ka gama wuridin ka na yau in ka ga dama misali. Duk kwana 60 wata biyu ka yi sauka. Idan kuma ka ce za ka samu ina ɗan Qur'an nan mai izu bibbiyu ɗin nan ɗan ƙaramin nan. Kullum a aljihu za ka sa ƙwaya ɗaya, za ka karanta izu 2 ko a kasuwa ko a ofis ko kafin ka fita ko da isha'i kafin ka koma gida za ka cika ta wannan izu 2. Duk watan duniya sai ka sauke Qur'ani. Insha Allah malam za ka samu rahamar Allah. Insha Allah. Insha Allah. Su tsari ne. Wani Allah yakan hore masa duk kwana 10 sai ya sauke. Kwana 10 alƙawari ne sai ya sauke Qur'ani. Duk sauka ɗaya kana samun lada ta fi miliyan 4. Ka je ka buga adadin harufan Alƙur'ani ka gani. Ya fi miliyan 3 da wani abu. Duk shafi ɗaya na Alƙur'ani akwai shafin da sai ka samu lada 5,000 shafi ɗaya.
Tabbata a hadisi, duk wanda yake Allah zai bashi ɗaukaka ya kuma girmama shi ran tashi alƙiyama. Rabo ne. Wani kuma wurin sa na Qur'ani a sallar dare yake kawai. Karfe 4 ya tashi ko ƙarfe 3:30 ya gama bacci. Kafin asubahi ya yi ƙiyamun laili, da ƙiyamun laili nan shi ya wuridin karatun Qur'ani, sai ya karanta izu 10, izu 5, izu 7, izu kaza. Ya gama sallah, ya gama karatunsa. Da rana zai ta harkokinsa, ya ci salatin annabi, ya zikiri. Shi kuma wuridinsa kenan. Shi ma wannan ka jira ranar mutuwa sa ka ga alheri insha Allah. Amma wallahi malam, aiki ne wanda yake sai mai rabo wallahi. Wallahi sai wanda Allah ya dace da shi. Sai wanda Allah ya dace da shi. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce shi fa gaskiya, Allah sauke, Allah sauke. Ya ce shi mutum ne yana da waswasi akan Ubangiji gaskiya. Na gane ne. Ka san wurin nan namu, masha Allah, muna da ƴan uwa kowa da kowa, Allah sa albarka. Amma ni ina son mutumin da zai rinka faɗan abin da yake damunsa. Eh, gaskiya ka faɗa. Ya ce shi gaskiya na da waswasi akan Ubangiji, saboda yana yawan sauraron waɗanda ba su yarda da akwai Allah ba, kuma yana karanta abubuwansu da yawa. Ya ce to gaskiya wannan fa ya masa tasiri a zuciya. Ya ce wani lokacin sai ya ji abin yana zuwa masa a ransa, sai yake ganin kai, kamar binciken da suke, in ya tuno wai wani research wai da suka yi akan cewa ba Allah, in ya tuno to abin fa yana mai tasiri da kai, anya akwai Allah nan ma kuwa. To ai tunda Allah ya taimake ka ka zo makaranta kana zama, insha Allah muna fata Allah zai shirya da kai. To yanzu a nan gurin kafin na ba ku ansa ko ba shi ansa, ku da kanku kun san me matsalar ta same shi ko? Dama asali abin da malamai suka ce ma, wato ko littattafai ne na yan bid'a, littafi na addini na yan bid'a, ka daina makaranta. Kar ka saurari ɗan bid'a ko a rediyo, kar ka karanta littafinsa, kar ka yadda ka saurari jawabinsa, don zai iya halakar da kai. Dan wani in ya barkato maka wata bid'ar yayi wani jawabin, wallahi sai ɗauki hankalinka. Tuntunin sai ka ji kai ma ka tafi ka huta. Allah kuwa, wannan shirgin da wannan yawon da ake kula ba jama'ar mu a ciki. Wallahi za ka akwai ƙannenka a ciki. Ko ba ka ba ne ba? A to. So kullum idan mutum mai shubha, idan kana tare da mutum mai shubha, in kana biye shi kana sauraron shubhansa, ba ka da ƙarfan ilimi, wallahi zai iya janka. Kuma waɗannan masu cewa ba Allah nan suna da shubuhohinsu da yawa da suke kawowa. Masu bautar gunki suna da shubuhohinsu da yawa da suke kawowa. To kai yanzu dan uwa, ina baka shawara, in kana so ka kuɓuta daga wannan bala'in da kake ciki, ka daina karanta maganganunsu, ka daina sauraron mujadalolinsu, ka daina karanta risalinsu. Me za ka gani? Kawai ka ce amantu billahi rabban. Ka yi imani da Allah shine Ubangiji, ka ci gaba da zuwa masallaci, ka ci gaba da karatun Qur'ani, ka ci gaba da zikiri, ka ci gaba da sauraron wa'azi, ka canja wannan abin da kake karantawa da Qur'ani, ka canja abin da kake sauraron su sauraron wa'azi. In ba haka ba, ina jiya maka tsoron za ka samu matsala wallahi. Saboda su kansu waɗanda suka riddan suka koma na abu da wannan hanyar suke, ina jiya maka tsoron wannan musiba wallahi. Kada waye gari wata rana ka waye gari kai ma ka zo ka barranta ga Ubangiji. Annabi ya faɗa a cikin hadisi, ɗayan ku bai zai gushe ba shaidan yana ruɗansa yana ta cewa wa ya halicci kaza, ce masa kaza, wa ya halicci kaza, ce masa kaza, wa ya halicci kaza, ce masa kaza. Sai shaidan ya zo ce masa to shi Allah shi wa ya halicce shi? Ya ce da zarar ka hau wannan layin to ka shiga matsala. Kuma abu ne mai sauƙi shaidan ɗin ya zaunar da kai ya ce to wai shi kansa Allah yaushe daga ina yake, yaya yake, to waye yi shi? In ka fara cewa Allah waye yi shi, daga wannan magana ma tukuna ka bar ka saki layi. To muna maka addu'a Allah ya yi maka. Amma gaskiya shawara shine ka daina sauraron su, ka daina sauraron su, ka daina karanta abin da suke yi. Kuma in kana da abokanai masu wannan abu, wallahi ka canja abokanai. Babu abin da ya fi maka tsada a rayuwarka irin imaninka. Duk ranar da ka waye gari sun wawashe maka imaninka, wallahi ka shiga uku. Muna fatan